Bayan ya kai ƙarar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan rushe-rushen da yake yi a jihar Kano, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar da sun haɗu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a fadar shugaban ƙasa da ke Bila, da zai iya zabga masa mari.
Probably if we met, maybe I could have slapped him.
A ranar Juma'ar nan Kwankwaso, bayan ya samu gayyata, ya yi wata ganawar sirri da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke Bila. Wanda suka shiga wannan ganawa suka shafe tsawon awanni, inda daga bisani, kamar yadda kuke gani, Rabi'u Musa Kwankwaso da sabon shugaban ƙasa suka fito daga wannan ganawar tasu. Wanda Rabi'u Musa Kwankwaso bayan fitowar tasu ya samu tattaunawa da 'yan jaridu a wannan fada ta shugaban ƙasa.
Kenan ko bakwai. To kaga wani abu ne ni a guna na tarihi. Alhamdulillah, mun je mun zauna da shi shugaban ƙasa, mun ɗan yi awoyi muna tattaunawa na yadda za a ci ga Najeriya gaba, kuma an tattauna abubuwa, musamman ma ya yi magana na Kano, saboda ka san magana take fitowa daga Kano, wanda ba su san sirrin ba sai su ɗauka wani abu ake yi na cutar da wasu, wanda kuma wannan abin da muke shi ne muka kamfen da shi jama'a suka zaɓe mu.
A hannu guda, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakuncin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje duka a wannan rana, wanda shi ma suka gana, inda tsohon gwamnan ya bayyana a sabon shugaban ƙasa halin da jihar Kano take ciki a daidai wannan lokaci. Kazalika kuma ya gabatar da ƙarar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kan cewar yana yin rushe-rushe ba ji ba gani a jihar Kano. Inda ya bayyana cewar idan har wannan sabuwar gwamnatin bata yaba da aikin da tsohuwar gwamnati ta yi a jihar Kano ba, bai kamata ta ɗauki wannan mataki ba. Tsohon gwamnan jihar Kano da yake ganawa da manema labarai ya ƙara da cewar ya sanar da duk wanda ya kamata a ƙasar nan kan ɗaukar mataki akan wannan rushe-rushe da sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake yi. Wanda ya ƙara da cewar ya san da cewar Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo fadar shugaban ƙasa a wannan rana, sai dai fa ba su haɗu ba, inda ya bayyana cewar da sun haɗu a wannan fada ta shugaban ƙasa, da zai iya zabgawa Rabi'u Musa Kwankwaso mari.
Ladies and gentlemen, members of the press, that is what took me to Mr. President, and I have briefed him adequately on this. I have spoken with the IGP. I have sent the clip to IGP. IGP is aware of this. They are still, in fact, he even made a press statement they will continue demolishing Kwankwaso himself. Not even the governor. The governor is not even talking because he's a stooge. And from inside information we have, he's not even happy. I know he's in the building, but we have not met. Probably if we met, maybe I could have slapped him.
Wannan al'amari dai da ke tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso al'amari ne da ya ɗau tsawon shekaru yana gudana a tsakanin nasu. Wanda kuma wannan al'amari yake canza salo lokaci zuwa lokaci a siyasance. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso dai yana ɗaya daga cikin 'yan takarkarin shugabancin Najeriya a zaɓen da ya gabata, wanda al'umma ke raɗe raɗin cewar akwai yiwuwar a bashi wani matsayi a wannan sabuwar gwamnati ta shugabancin Najeriya. Inda a hannu guda wasu ke bayyana cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato tsohon gwamnan jihar Kano, shi ma na buƙatar a bashi wani matsayi a wannan gwamnati. Sai dai har kawo wannan lokaci babu tabbacin abin da ka iya faruwa a tsakanin kowannensu da sabuwar gwamnatin.